Masu kallo, barkanku da warhaka. A har yanzu ana ƙoƙarin buɗe ƙofa ga ƙasashen waje a jihar Xinjiang ta ƙasar Sin. Sakamakon haka, cinikin waje na jihar ya samu matuƙar ci gaba. A cikin shirinmu na yau za mu yi ƙarin haske kan batun. A wurin jigilar kayayyaki da aka keɓe a filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa na Tianshan na birnin Urumqi, hedkwatar jihar Xinjiang, akwai manyan motocin dakon kaya da suka zo daga sassan faɗin ƙasar da yawan gaske, suna jira a wurin saukar kayayyaki. Hakika tun bayan da aka ƙaddamar da yankin ciniki maras shinge a jihar Xinjiang a shekarar 2023, an gudanar da gyare-gyare kan ayyukan gwaji da inganta harkar buɗe ƙofa 129, a ciki sama da 90 sun riga sun fara aiki. Yanzu jihar Xinjiang tana taka babbar rawa a ɓangaren gudanar da ciniki tsakanin ƙasar Sin da ƙasashen yankin tsakiyar Asiya da na Turai da kuma sauran yankunan duniya, inda darajar cinikin waje na jihar ya ƙaru daga kuɗin Sin yuan biliyan 158.9 na shekarar 2012 zuwa yuan biliyan 434.1 a bana. To da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wang cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.